Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, da kuma yadda za ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za ku ji wasu abubuwa masu mahimmanci da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake kawo wasu abubuwa masu ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda a yanzu haka talakawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke murna sakamakon juyin mulkin da aka yi ya zamto alkhairi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka sun bayyana cewa ci gaban da suka samu a mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ba su samu a mulkin Bazoum ba, duba da irin yadda suke ganin abubuwa suna ta faruwa a ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san cewa ka bayyana, na san cewa dole za ka fito ka bayyana yadda ka ji a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma na san cewa a lokacin kana ɗaya daga cikin waɗanda za mu iya cewa ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba, domin kuwa a cikin kaso 100 a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kaso 60 ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba, sai yanzu suke ganin cewa juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar alkhairi ne. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ƙungiyar M Sosande ta Jamhuriyar Nijar ta gabatar da sakamakon jin ra'ayin jama'a wanda a cikinsa 'yan ƙasar suka yi magana kan abubuwan da suke so da ma waɗanda suke neman a daidaita su a kan yadda ake tafiyar da mulkin soji a ƙasar ta Nijar. Wakilin na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Babban abu na farko dai da ya fito, a cewar shugaban wannan ƙungiya ta Yamsu Sande da ta aiwatar da binciken jin ra'ayin jama'a a jihohi takwas na ƙasar ta Nijar, shine na ɗaukan mataki da hukumomin na Nijar suka yi na korar duk wasu barkokin sojoji daban-daban da ke jibge a ƙasar ta Nijar ba bisa ka'ida ba, da kuma yunkurin samarwa ƙasar cikakken 'yancinta, inda ake ƙoƙarin ganin arzikin ƙasa ya zama na 'yan ƙasa. Falmata Muktar Taya, ɗaya ce daga cikin manyan kusoshin ƙungiyar, ta yi tsokaci kan al'amuran da suka fi ɗaukan musu hankali.
Duk cikin jihohin nan takwas da aka je aka yi sondage, jin ra'ayinsu bisa kan wannan tahiya, bisa kan wannan milki na soja. Abin da ya ɗauki hankalinmu shine cewa da suna biye da sau da ƙafa bisa kan wannan tahiya. Bisa kan tambayoyi da aka yi, aka kiyasta, aka lissafa, kashi 85 bisa kan 100 sun ce sun amince, kuma suna jin daɗin mulkin ga ya yi musu daidai.
A fannin abubuwan da binciken ya nunar da aka zo kan batun tafiyar da mulki na soji a wannan lokaci, kashi sama da 80 ne suka ba da ra'ayoyinsa na cewa lokaci bai yi ba na miƙawa 'yan siyasa mulki, domin a baya an nuna musu cewa mulkin demokaradiyya tamkar dama ce ga 'yan siyasa na su arzuta kansu da kansu.
Da aka tambaye su, kashi 89 bisa kan ɗari suka ce ba su yarda ba a ba ma horar hula mulki. CNSP ta zamna ta gyara ta daidaita sahu ta maido ma Nijar darajar ta 100%.
Sai dai da yake sharhi kan wannan sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a bayan da suka tattauna alƙalumansa, shugaban wannan ƙungiya ta Musu Wasanni Abdullahi Saidu ya ce sun lura da akasari wasu na amfani da jahilcin al'umma ne wajen cusa musu ra'ayoyi na kyamar shugabanni da ke da niyya ko buri na fidda ƙasa daga mugun kangi, kamar lokacin marigayi Bare Mai Nasara, Tanja Mamadu da dai sauransu.
La démocratie, c'est le pouvoir du peuple par le peuple.
Ya ce, demokuraɗiyya dai mulki ne na al'umma domin al'umma, amma kowa ya gani yadda tsawon shekaru a wannan ƙasa inda fararen hula suka yi mulkin kama karya da sunan demokuraɗiyya, inda duk manyan ma'aikatu da aka kafa na ƙasa da za su daidaita gudanar da cikakkar demokuraɗiyya ba su yi aikinsu ba domin ba su da 'yanci. Inda 'yan siyasa ke arzuta kansu da kansu da sauran manyan ƙasashen waje da suka taimaka musu don samun mulkin da suke gudanarwa.
Puissances occidentales qui ont créé les conditions pour qu'ils prennent les rênes de ce pays-là.
Sai dai da yake magana kan batun mulkin farar hula da na soja, Sumaila Ahmadu, wani ɗan siyasa, ya ce ba wai demokradiyya ce take da laifi illa al'umma kanta da masu tafiyar da demokradiyyar.
Yau ƙasashen da muke gani da su ne za mu tsira, misali in ka ɗauka ai siyasa suke yi ko Rasha ce, su Iran, su China, ai siyasa suke, demokradiyya suke kuma, amma irin tasu. Mu a nan wurin dole sai an haɗi ma juna gaskiya. Ai muna da mazaje 'yan siyasa kuma da suke maganar siyasa ko kuma mutane suke suka siyasa, ai an yi siyasar da aka ci amfanin ta a ƙasar nan.
Akwai batutuwa da dama da suka shafi harkokin tsaro, zamantakewa da bunƙasa tattalin arziki da binciken ya nunar, inda al'umma ta nemi da a kawo gyara a kansu da ma kiyaye hakkokin jama'a da inganta daidaito tsakanin al'umma ko yankuna kan abubuwan da suka shafi arzikin ƙasa.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, siyasa da tattalin arziki na daga cikin mizanin da ƙungiyar ta M Sunday ta tattara alkalama a kai. Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Nuhu Salifu da Jangwarzo, shugaban sashen binciken kimiyya na Jami'ar Dikko Ɗan Kulodo da ke Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, kan tasirin irin waɗannan bincike na jin ra'ayin jama'a.
Idan an ɗauki wanga neman ra'ayin jama'a da ƙungiyar Amsa Sande ta bi, duka-duka wanda suka je wa ƙuri'a mutum 411 ne. To, kaga cikin al'umma wadda ta kai miliyan 20, a ce mutum 400 ne da 11 suka ji wa ƙuri'a, duk da shike cikin miliyan kin nan 20 in ka ɗauka kusan rabi ba su da intanet. Amma dai ko da a ɗauki dai rabi, a ce miliyan 10. To cikin miliyan 10 a ce mutum 400 sun shiga ƙuri'a, kaga ana ɗan ɗauka wato sakamakon da zai hitowa da ɗan rauni. Ko da shi sakamakon da suka hiddo, ba mamaki idan an bi ka'idodin da ya kamata a bi, wato a kimiyyance ba, ko da a ce ra'ayin zai zo daidai, to da hikki ba a bi wannan ka'idar ba, ana ɗauka wato shi wannan abin da rauni.
A hakan yana nufin kenan akwai ayar tambaya dangane da sakamakon da suka fitar?
Gaskiya da kwai aya tambaya, duk da shike wasu alƙaluma da suka hiddo sun zo daidai da mahi yawanci abu da mutane suke waɗi, amma kamar na ce maka, ita harka ta kimiyya idan baka bi ka'idar ta ba, duk irin abin da zaka samu mutane suna kushe ta ne.
To makalli batun tasarifi da tattalin arzikin ƙasar ta hanyar kulla yarjejeniya da ƙungiyoyin IMF da ƙasar China da makamantansu. Me za ka iya cewa a kai?
Wannan sakamakon da suka hido ya nuna cewa mutane wato sun yaba sosai. Mutane na da kyau su tuna cewa duk wasu hanyoyi na samun kuɗi na ƙasashen waje da yawa sun tsaya, sun dakata. Kenan kalilan ne daga cikin abubuwan da ake samu a cikin gida da su ne ake tahiyar da ƙasa, ake tahiyar da gwamnati, a biya albashi, a ɗauki ɗawainin makarantu, a ɗauki ɗawainin asibitoci, harkar tsaro ko kowa ya san tana cin kuɗi sosai. Amma duk da haka ba a ga kasawa gwamnati ba, ba a hasashen cewa tattalin arzikin Nijar zai kai yanzu, tunda da kwai wani shugaba lokacin da an kai juyin mulki, saboda ya san irin raunin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, cewa ya yi a ƙyale ga soja ko sati 2 ba za su yi ba. Ba kowa ba ne ke iya ba wani kuɗi kyauta haka kawai dan dai ya yi niyya, a musamman ma abin da ya shafi da tsakanin ƙasa da ƙasa. In sun san kuɗin da za su bamu ba za su dawo ba, ba da za su bamu shi. In bashi ne, ba ka ba mutum bashi wanda ka san ba zai iya biyan ka ba. Wannan kowa ya sani.
Saboda haka wannan ko shakka babu mutane kan ma su yaudari kansu cewa wai ana taimaka mana ne saboda ana ƙaunar mu. A'a, ana taimaka mana saboda an san muna iya mu biya duk abin da an ka muna iya mu maida.
Me
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a yanzu na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda suka ji labaran suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Inda a yanzu haka mai sauraro na san cewa idan kana ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole na san cewa akwai abubuwan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa yake yi waɗanda suke burge ka. Haka zalika kuma akwai waɗanda yake yi waɗanda ba sa burge ka, domin kuwa ka san an ce ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Domin a halin yanzu dole mutum ba zai ringa aikata daidai 100% ba. Dole akwai abin da yake aikatawa wanda ba daidai ba, sai dai fatan Allah ya gyara mana abin da yake zama ba alkhairi a gare mu ba, kuma Allah ya gyara mana ƙasashenmu gaba ɗaya. A halin yanzu mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito kai magana a kan mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani. Haka zalika na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka ganin yadda kake ganin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kamata ya ƙara tafiyar da mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa bai kamata a ce har yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ta fi haka ci gaba ba. Sai dai kuma kun san cewa dole abu a hankali ake bi, ba da gaggawa ake bin abu ba. Domin a yanzu haka ya faro ayyukansa kaɗan kaɗan, a nan gaba za ku fuskanci inda ya dosa. A halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda ƙasar take kasancewa ta ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani? Haka zalika me za ka ce a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.